Bismillahirrahmanirrahim. Ni da ke kashi na 18. Yana shiga ɗaki sai ya zauna a bakin gado tare da dafa kansa hannu bibbiyu. Yanzu da ta mutu me zan ce wa Ummi? Shikenan fa, shi ma ya bi sahun masu kisan kai kenan. Amma ita ma tana da laifi. Ya ga alama ba ta jin magana. Baya son hayaniya, amma ta ƙure masa volume ƙara kamar zai fasa masa kai. Ko da yake ba ta da laifi tunda bai faɗa mata dokokinsa ba, amma ya kamata ya fara tun yanzu. Tashi ya shige toilet ya sake wanka, sannan ya kwanta. Baby ce ta faɗo masa a rai, nan da nan fa ya fara zancen zuci. Inda a ce ita ya aura, ya san cewa ba za ta kyamaci halinsa ba. Za ta zauna da shi a koyaya ma yake, ba za ta kunna masa wa'azi ba. Zaunar da shi za ta yi ta faɗa masa abin da ya kamata a yi. Tana da haƙuri, duk abin da ya mata za ta yi haƙuri da shi. Huci ya ba shi da hotonta, bai san kuma yaya zai samu ba domin ya dinga gani ya ɗebe masa kewarta. To ko dai ya sa Yas ya bincika masa ita ne? Ya tambayi kansa. Wata zuciya ta ce ina, Yas ba zai santa ba ma. Hamdala ya yi wa Allah da wani tunani ya faɗo masa, wanda idan ya hakan zai taimaka masa wajen ɗebe masa kewar Baby. Da yamma ya shirya cikin ƙananun kaya, baƙin wando jeans ya saka, sai dai crazy ne. Kasancewar safari sai farar fatarsa da ta fito sosai a cikin baƙin wandon. Sai dai riga ita ma baƙa mai laushi, ya ɗauki jacket mai laushi ya ɗora a sama. Saukowa ya, kasancewar ɗakinsa yana sama. Yana zuwa falo bai tsaya ko ina ba sai a bakin ƙofar ɗakinta. Bai tsaya wani ƙwanƙwasawa ba, ya tura kansa cikin ɗakin. A daidai lokacin ta fito daga wanka, tana so kuma ta yi sauri ta shirya domin yin sallar la'asar. Cak idon sai ya tsaya akan fararen cinyoyinta, tana ganin sa kuwa ta yi sauri ta tsuguna a ƙasa. Fuskarsa babu alamar fara'a ya ce mata, "Biyo ni." Cikin rawan jiki ta ɗora rigar ta doguwa haɗi da hula ta fito. A falo ta gan shi yana sauya channel, ya ɗora ƙafa ɗaya akan ɗaya. Ranta ne ya ɓaci ganinsa da irin wannan shigar kamar ba babban mutum ba. Gabansa ta je ta tsuguna ta ce, "Gani." Remote ɗin hannunsa ya ajiye ya dube ta. "Am Nawal kike kowa ma? Na ga alama kai ke ne miki rawa. Ni kuma bana jurar hakan. A lokacin da nake saitawa mutum zamansa, ina da ƙa'idoji da dokoki wanda idan kika bi su za mu zauna lafiya. Kar ki shiga harkata a gidan nan, ni ma ba zan shiga taki ba. Ki yi abin da kika ga dama, ni kuma ba zan hana ki ba saboda ba kya gabana. Ina da wanda nake so, kuma ki sa a ranki tana nan zuwa. Ya zama dole ƙarfe 7 ki tashi ki gyara gida, ba na son ƙazanta. Idan ba haka ba kuwa to ki ɗauka an kawo mini ke ne kawai na dinga faffalla miki mari." Ya ɗora hannunsa a kan kunnensa ya ce, "Kin ji abin da na ce?" Cikin rawar muryarta ta ce, "Na ji." "Ok, tashi ki bar gabana." A hankali ta tashi ta shige cikin ɗaki, hawaye suka zubo mata. Ta share ta share ta tada kabbarar sallarta. Wayar sai ya ɗauka ya kira Nasir. "Nas, ina za ka samo min mutumin da ya iya zane ne?" "MK, wane irin kuma zane kuma? Ko akwai gidan da kake so a zana maka?" "No Nas, ina sa a zana min hoton yarinyar nan ne, zan ajiye shi ne a ɗakina." Nasir ya ce, "Ai kuwa akwai wani mutum da na sani ya iya zane, ya ƙware wajen zana mutum." "Yauwa Nas, to ka turo min shi gobe please." Nasir ya ce, "To babu damuwa." Daga nan ya tashi ya fice daga gidan. Bai dawo gida ba sai bayan sallar magariba. Yana doso cikin falo da shekar kukanta ya fara cin karo. Me yasa ne yarinyar nan kuka baya mata wahala ne? Komai kuka? Cak ya ja ya tsaya a bayanta ba tare da ya ƙaraso cikin falon ba. Cikin kuka ta ce, "Ni wallahi Umma na gaji. Ɗazu da safe kusan mutuwa na yi." Umma ta ce, "To Nawal, menene auren ne? So kike yi ko da yaushe jikinki ki ji ki cikin jin daɗi da kwanciyar hankali kamar kina gida? Ai ba zai yiwu ba, ki yi haƙuri, wata rana sai labari." Hawaye ne suka zubo mata ta ce, "Umma, wallahi da na sani tun farko Nuhu na aura. Na san ba zai taɓa wulaƙanta ni ba." Umma ta ce, "Nawal, kina gidan wani amma kina maganar Nuhu. Ki yi haƙuri, ke dai ki yi masa biyayya. Kar ki kuskura ki rage shi da haƙi ɗaya. Kin ji abin da na faɗa miki ko? Sannan zan yi wa Sultan waya, idan ya samu lokaci ya zo ya ganki tunda kuna kusa." Jin ya Sultan zai zo ya sa ta saki ranta ta ce, "To shikenan, sai ya zo." Nuhu ya maimaita sunan cikin zuciyarsa. Bai kalle ta ba ya zo ya wuce ta gabanta ya yi ɗakinsa. Amma ransa idan ya yi dubu to ya ɓaci fa. Kan gado ya faɗa sannan ya fara magana a bayyane. Wannan yarinyar yaudarar Ummi kawai take. Ran nan ta kira masa a sunan Sultan, yau kuma Nuhu. Wato da Da ta sani shi ta aura ko? Gani ɗan iska. Yarinya tana zaune a gidana amma kuma tana kira man sunayen ƙatti. Allah ya kawo shi lafiya. Ai na ji ta ce Allah ya kawo shi lafiya, to Allah kawai kawo shi lafiyar. Zan yi maganin abin. Yana ji aka kira sallar isha'i ya miƙe ya fita. A lokacin bata falon, yana zuwa masallaci, bayan ya yi sallah ya dawo gida. A wajen mai gadi ya tsaya ya ce, "Ɗayabu." Cikin sauri ya ƙaraso, yarsu na gani gani ranka ya daɗe. "Ɗayabu, daga yau ko ka koma gidan gona ka ce su baka wani aikin injini. Sannan kafin ka tafi ina so cikin gaugawa ka nemo min wani mai gadon, amma ba tsoho ba. Sannan kuma ya kasance sunansa Nuhu." "To yallaɓai, ai kuwa akwai wani yaron abokina da ya daɗe yana neman aiki, shi ma sunansa Nuhu, zan kawo shi ranka ya daɗe." Ya ce, "Babu damuwa Ɗayyabu, za ka iya tafiya." Shi ma ya juya shi ma juyawa ya koma zuwa ɗakinsa. Washe gari kamar yadda ya ce ɗin haka ta tashi da wuri ta yi duk ayyukan gidan, har kayan kallo sai da ta goge, sannan ta haɗa abincin breakfast. Ta ɗauki wani za ta kai wa mai gadi, ta je ta tarar baya nan. Ɗaki ta dawo ta yi kwanciyarta. Tunanin maganar Umma ta fara, kuma gara ma kawai ta kwantar da hankalinta tunda shi dai auren nan an riga da an ɗaura shi. Gara ma ta yi haƙuri ta rungumi ƙaddara tunda dai har ta samu wa uwar miji take son ta sosai. Ai sai ta gode ma Allah ma kawai. Shi kuwa ta san cewa babu maganar soyayya a tsakankaninsu. Kawai dai za a yi zama ne domin samun ladan aure, amma babu maganar soyayya. Nasrin ta kira amma bata ɗaga ba. Da ta sake kuma kira sai ta turo mata da text cewa suna lecture ne. Ta gaji da zama haka babu kuma wani aikin yi. Kawai sai ta janyo akwatunanta ta fara ɗebo ƙananun kayanta wanda dama tana saka abinta a gida. Sauran atamfofinta kuma su ma sai ta cire su ta shirya su. Bata ɗauki komai a kayan auren nata ba, sai su brazier da panties da kuma kayan bacci. Tana gama shiryawa ta fito falo za ta yi kallo. Sai ganinsa ta yi tare da wani mutum da kuloli a gabansu da alama da kaloli a gabansu da alama zane ne za su yi. Komawa ɗaki ta ta ɗauko mayafi ta zo ta gaida su, bakon ne kawai ya amsa, ita ma bata damu ba, ta je ta kunna kallo. Ta ɗauki remote ta koma can gefe kan kujerar tana yin abinta. Tana jin sai ya dubi mutumin ya ce, "Yauwa, kana ji na? Shi idan yarinyar haka zaka zana shi, shi ba manya ba, shi ba ƙananu ba, kuma shi ba 'yan madaidaita ba." Cikin sauri ta juya ta kalle shi, wace irin dariya ce ta kama ta kuma murmushi ta kawai ta ci gaba da kallonsa ta kallonta. Shi ma mutumin ya ce, "Amma 'yan laɓe, kamar yaya kenan za a zana? Ka ce ba manya ba, ba kuma ƙananu ba, kuma 'yan madaidai ba, kuma ba madaidaita ba. To kai baka san aikin ka ba kenan da in an gwada maka abu zaka kasa ganewa? Na ce ma ita yarinya kamar tana tahowa ne daga nesa, ka gane? To haka na ga idon nata, sannan kuma shi kuma bakinta." Mutumin ne ya katse shi ya ce, "Bari a yi idon tukunna yallaɓai." Shiru MK ya yi, mai zane kuma yana zana ido yana nuna masa ya ce, "Haka ya yi?" Karɓar takardar ya ga wasu irin fici-ficin ido da ya zana. Takaici ya hana shi kai. Takaici ma ya hana shi magana, kawai sai ya zuba wa mai zanen ido yana kallonsa cikin ɓacin rai. Ya ce, "Yallaɓai, ya dan kayi shiru?" Takardar ya wulla masa ya ce, "Ni kam idan 'yan da na ce kaza." Masu sauraro kuma ku dara. Takardar ya wulla masa ya ce, "Ni kam idan 'yan China na ce ka zana min ne?" Shi ma ce, "To ai yallaɓai, kwatancen ne naka ne na rasa ma gane kansa. Ba madaidaita ba fa, kuma ba ƙanana ba, kuma ba manya ba." Nawal da ke gefe tana jin ta kwashi da dariya, sai ya ƙyalƙyatawa da dariyar ta take. Juyawa ya kalle ta, yana kallon ta a ransa ya ce, "Ashe tana dariya?" Dariya ce mata kyau. Sai ya juya ya kalli mai zane ya ce, "Ka san ƙananan yara ba su cika hankali ba, mu ci gaba da abin da ya kawo ka." Mai zane ya mai da hankalinsa wajen zana, amma duk yadda ya zana sai ya ce bai yi ba. Sun yi haka ya kai sau huɗu. Daga ƙarshe dai kawai dafa kansa ya yi da hannunsa ya ce, "Je ka, na sallame ka kawai." Da yamma tana kwance a falo tana karatun Alƙur'ani a zuciyarta, sai ganinsa ta ya sauko daga ɗakinsa. Daga shi sai tirikwata ɗinsa da rigarsa mara hannu. Gefen hannunsa ta kalla ta ga an zane shi da wani zane irin na 'yan wrestling. Kallo ɗaya ta masa ta kau da kai, cikin ranta kuma ta ce, "Gayu mutanen Allah."
Sai da ya zo daidai kanta ya tsaya, ya fara kwalawa sabon mai gadi kira. Cikin isa ya fara cewa, "Nuhu!" Amma mai gadi bai ji ba. Ya sake cewa, "Nuhu kai!" Da gudu ya ƙaraso har cikin falon. Da gudu ya ƙaraso har cikin falon. Matashi ne, amma da alama yana da iyali. Kayan hannunsa ya watsa masa, "Ɗauki wannan Nuhu, maza maza ka je ka wanke su yanzun nan." Cikin ladabi ya ce, "To yallaɓai, an gama." Ya ɗebi kayan zai fita, ya sake cewa, "Kai Nuhu." Nuhu ya juyo ya ce, "Na'am." Ya ce, "Idan ka gama wankin, ka wanke min motoci na gabaki ɗayansu." Ya ce, "To yallaɓai." Zai juya ya tafi, ya sake cewa, "Idan ka gama ma, ka ga compound ɗin gidan nan ya yi datti, ka sa tiyo ka wanke shi gabaki ɗayansa, ka ji ko Nuhu?" Bawan Allah ya ce, "To yallaɓai, an gama." Ya fice da sauri, shi kuwa cikin gadara ya ce, "Yauwa Nuhu, maza." Sannan ya wurga mata harara ya cikin ɗakinsa. Tashi ta yi zaune ta bi shi da kallo, wato da ita yake, shi yasa yake ta nanata sunan Nuhu ko saboda jiya ya ji tana cewa dama Nuhu ta aura. A fili ta ce, "Lalle ma mutumin nan, ai kuwa zan rama." Haka zaman su ya kasance har tsawon kwana 3, kuma kullum za ta gyara masa gida ta goge, sannan kuma bata daina yin girki da shi ba. Kullum sai ta yi, amma baya ci. Haka ya tattara ya wuce Dubai ba tare ma da ya faɗa mata ba. Tafiyarsa ta yi wa Nawal daɗi, saboda tana shiga irin wanda take so, babu aiki, kullum ita kaɗai ce a gidan, sai dai ta gyara falo da ɗakinta kawai. Har yayi sati 2, tun tana jin tsoro ma har ta daina ji. Ummi ta kira shi a waya ta ce, "Baffa, shiru ake jin ka fa, ka tafi, yaushe zaka dawo ne? Ka san fa yanzu kana da iyali ko? Idan ka san za ka daɗe haka, ai da sai ku tafi tare. Please, yaushe zaka dawo na ce?" Ummi ita ce ta ce, "Ai babu damuwa, na tafi kawai. Na tafi son ma ta fi son kusa da ke. To koma dai me kake yi, ka kamo hanya ka taho gida." "To Ummi, insha Allah." Ummi tana kashe wayar sai ta kira Nawal domin ta tabbatar da maganar Baffa ɗin. Tana kira bayan sun gasa ta ce, "Yaya Baffa? Ina fata yana lafiya ko?" Zuciyar Nawal da ya ɗaya ce ta ce, "Lafiya ƙalau wallahi Ummi, ɗazu ma ya fice." Ummi ta jinjina kai ta ce, "To, ki gaishe shi." Daga nan kuma suka yi sallama. Shiru tai tana tunani, hakika Baffa ya yi sa'ar mata, amma ita kam dai sai addu'a. Bayan kwana 2 Sultan ya kira ta ya ce ya shigo Abuja, zai zo gidan nata. Cikin murna ta tashi ta fara yi masa girki mai daɗi. Lokacin da ya ce ya zo unguwar, da taimakon Nuhu mai gadi ya ƙaraso cikin murna, ta rungume shi, shi ma kuma cike da murna ya bata kayan da ya siyo mata. Ƙananan kaya ne da kuma fruit. A falo ya zauna, ta gabatar masa da abinci ya ci sosai. Sannan ta haɗa shi da kuma Nuhu ɗin ya raka shi gidan Ummi, suka gaisa da shi, sannan suka dawo gida. Sun daɗe suna fira, ya kalle ta sosai ya ce, "Baby, ki kwantar da hankalinki, na ga dukkin wani ɗan rami. Kin ga idan Umma ta tambaye ni yana ya na ganki, ba za ta ji daɗi ba idan na ce mata kin rame." Damuwa ta bayyana a fuskarta, ta ce, "To yaya, insha Allah." Sai wajen yamma ya ce zai tafi. Ta raka shi, ta rako shi har bakin gate. Fitowa suka yi daga gidan, suna tafe suna fira. Ya dakata ya kalle ta, "To baby na, ki juya ki koma gida." Idan ta ne yayi raurau za ta yi kuka, ya ce, "Au, sai kin yi na gadon dai ko?" Da ta gaine mata dariya kawai sai ta fashe masa da kuka ta ce, "Allah yaya, ni bana jin daɗin gidan nan." Bayan ta ya ɗan bubbuga ya ce, "Ki yi haƙuri kin ji, wata rana za ki saba." Ya sa hannu ya share mata hawayen idanun nata karab akan idanun MK da aka ɗauko shi a mota daga airport. Cikin sauri ya ce wa direban, "Dakata." Direba ya tsaya sai da ya gama ganin komai har zuwa lokacin da Sultan ɗin ya juya ya tafi, sannan ita ma ta shige gidan. Lalle yau yarinyar nan za ta tattara ta bar masa gida. Ashe maza take kawowa idan ya fita. Wannan shine Nuhu, shine Nuhun da take cewa sai ya zo kenan. Kallon direba mu ƙarasa direba. Suna zuwa cikin gida ya ɗauki jakarsa ya shige ciki. Direct ɗakin ta ya wuce ya murɗe handle ɗin, amma ya ji a rufe. A lokacin ita kuma bata ji shi ba, tana toilet. Ɗakin sai ya wuce ya fara hargitsa sumar kanshi. Ko masallaci ma bai iya fita ba, sai dai ya sallar a ɗakinsa. Zuciyarsa ce ta bashi shawara akan ya ƙyale yarinyar saboda gudun reni. Nan take ya ɗauki shawarar da ta bashi har dare ya kwanta. Nawal bata san ya zo ba ma, saboda kawai falo ta zo ta gyara, sannan kuma ta yi wanke-wankenta ta koma ɗaki. Tun ƙarfe 10 ya kashe wutar ɗakin ya kwanta. Amma bacci ya gagara ɗaukarsa, kawai su ne suke faɗo masa a idanun nashi da kuma zuciyarsa.
Tsaki ya saki, to menene ma zan damu dan ta kawo saurayinta gida, ni da ba son ta ma nake ba? Wata zuciya ta ce da shi, to me yasa ya kake kishin ta kuma? Girgiza kansa ya fara yi, wannan ba kishi ba ne, haƙƙin aure na nake karewa. Har 11 ta yi bai rintsa ba. Ya tashi ya fara zagaye ɗaki yana tunanin mafita. Turƙashi. To masu sauraro, kamun ya gano mafitar da ke ganin, bari mu ɗan dakata a nan, sai idan Allah ya kai mu za ku ji ni ɗauke da ci gaban wannan labarin. Mama Hanifa nake cewa mu lafiya.
Farin ciki Bai barin bakin ciki ma a zuciya in ka samu mai kawarwa. Na goda Allah da kafan farin ciki na, da na tuna ina da kai sai na yi murna. A ko'ina